To masha Allah. Mai tambaya ta biyu a nan ya ce yana son a yi mai bayani akan karɓan bashin bankuna.
To, karɓan bashin banki wannan sanannen abu ne wajen mutane da yawa, cewa banki tana ƙarawa da kuɗin ruwa. Da yawa bankuna za ku same su, musamman na Najeriya, abu ne wanda ya zama sananne cewa bankuna akwai kuɗin ruwa a ciki, wanda malamai da yawa sun ba da fatawan haramcin haka. Saboda ba a buƙatan haka, duk wanda ya je duba fiƙihul muyassar da sauran fiƙihohi na malamai, za ka samu fatawoyi da yawa akan haka. Sai dai Allahumma wanda lalura ta sa shi ya shiga halin ƙaƙa-ni-kayi. Ba zan manta ba, akwai wani wanda suka haɗu da wani a banki, ya je ansan bashin banki. Sai ya ce masa, "Kai, ka zo ansan bashin banki, baka san haramun ba ne?" Sai ya ce, "To bani bashin. In na zo na ce ka bani, ba bani za ka yi ba. Na je wajen mutane sun hana ni, nan ɗin ma sai a hana ni. To kuma gashi nan a ce za a bani, ba shi kenan ba." Sai bani, in na ce ka bani sai ka ce babu. To duk na zaga mutane sun hana ni. Dole in zo nan in ansa. Ma'ana ya shiga halin larura. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala ya gafarta mana.
Mai tambaya ta biyu a nan ya ce, malam, ina son ƙarin bayani a game da sallar istikhara.
To, istikhara wani abu ne wanda ake yin shi a sunnance, amma wasu sun are shi sun maida shi mugun abu. Ma'ana za ka ji mutum zai ce zan je wajen malam ya min istikhara. To ko shakka babu wannan istikharan da suke zuwa wajen malamai su masu bokanci ne. Ma'ana ka ne. Asali istikhara halal ne, amma nau'o'in da mutane suke bi ne ya haramta shi. Wasu daga ciki. Shi yasa zaka ji mutum ya ce, da Allah malam a mana istikhara, bokanci ne. Ma'ana bugun ƙasa za a yi. Mutanen ma ba su san me ake ce mai istihara. Wani zaka ji ya ce istihara, istihara, istikhara. Wato daga neman zaɓi ne. Ma'ana ana neman zaɓi akan wani abu. Me istihara yake nufi? Ya kuma ake yin sa? Istikhara, idan mutum, misali, bari in ba da misali lafiyayye, misali, bari in ba da misali physical example haka da mutane za su gane shi. Shine misali, kamar ke yanzu kina neman aiki a banki, kina neman aiki a wato misali banki da teaching. To sai kika tura duka CV naki, kina neman aiki. Ke ba wanda ranki ya karkata zuwa gare shi, saboda idan akwai wanda ranki ya karkata zuwa gare shi, ɗaya za ki kai CV ɗin naki. Ma'ana dai duka wanda ya samu a wajenki shine abin da duk wanda ya samu zaki. Ma'ana kenan baki san duka biyun wanne ne zai zama miki alheri ba. Sai kika je kika aikin banki da kuma aikin teaching misali. To da aka tashi turo appointment letter, duka sai aka turo appointment letter cewa ana buƙatan ka, ka zo ka yi aiki. Ke kuma baki san wanne ne zai zama miki alheri ba. Baki karkata ga kowanne ba. Yanzu sai a nan ne istikhara ke biyo baya. Nan ne ake ba ma Allah zaɓi. Amma abin da ka karkata akan shi babu istikhara. Saboda mutum ya riga ya karkata akan abu, to menene zaka yi istikhara? To ai ba neman zaɓi tunda ka riga ka zaɓa. To baka zaɓa ba ne zaka samu me? Istikhara. Baka zaɓa ba. Istikhara zai biyo baya. To nan ne mutum zai je nafila raka'a biyu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sai ka ce, ya Allah, ina neman zaɓin ka akan wayannan abubuwa da suka fito guda biyu. Allah ka zaɓa min abin da yake alheri ne addini na da rayuwana. Da Larabci wasu suna karanta shi da Allahumma inni, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya taho cewa annabi yakan yi ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, sannan wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub, har zuwa dai ƙarshe. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra khairul li, Allah in ka san wannan abin alheri ne gare ni, fi dini addirai, a cikin addini na, wa ma'ashi, da kuma rayuwata, wa aqibati amri, da kuma ƙarshen al'amari na. To sai ko kuma mutum ya ce wato ainihin ajili amri wa ajilihi.
Faqdur li, Allah ka kaddarta mu, in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sharr li, in ka san wannan abin sharri ne a gare ni, to ya Allah, ya Allah, ka canza min shi ya zama alheri. Wato yadda ake istikara, ba za ka yi larabci ba, ka yi shi da Hausa kawai. To insha Allah, to in ka waye gari cikin kwanakin nan za ka samu wanda zuciyarka ta karkata gare shi, to shine wanda Allah ya zaba maka. Haka ake istikara. Amma yau saboda an maida abun bokanci da cuwa-cuwa da iskanci, sai a ce wannan ya sayi gida, zai ja masa istikara, wai akwai alheri ko babu. Haka ake istikara. Wacce za ta yi aure, wai za ta yi istikara a ga mijin za ta aura akwai alheri ko babu. Wane ya sayi mota, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya samu aiki, zai ja masa istikara. Wacce ta ɗauki ciki, za ta ja mata istikara, abin da za ta haifa ba alheri ba ne ko alheri ne ko ba alheri ba ne. An shiga bala'i, an shiga ruɗu. Bokanci ne zalla da aka kuyi watsi da wancan bokancin da mutane suke yi. Wannan dai shine a taƙaice akan abin da ya shafi istikhara. Allah ta'ala ya fi mana.
To masha Allah. Mai tambaya ta gaba a nan ya ce, shin ya halatta in ci albashina yayin da nake makaranta bayan na rubuta ina service kuma na samu aiki?
Abin da yake a lura a cikin bayanin tambayar nashi, akwai alamu ta ne yadda na fahimta, akwai alamun kamar akwai corruption a cikin shi. Ta ya mutum baya aiki za a bashi albashi? Ta ya mutum bai cika qualification ɗin da ake nema za a bashi dama ya kama aiki? A ƙa'idan ƙasar nan an riga an sani, in banda dai abubuwa da suka lalace, corruption ta rusa ƙasar nan. Ƙa'ida dai dole idan za a ɗauke ka aiki dai mataki na babban ma'aikaci misali, dole sai ka kammala digiri, ka yi bautan ƙasa, ka gama komai, sannan zai tabbatar maka da abin da kake buƙata. To yanzu an zo an ce gashi gashi, sai dai Allahumma in za a taimaka maka a waiting. Ma'ana za ka bar CV naka a waiting, yanzu ka riga ka samu, amma ana jira sai ka kawo kaza sannan ne ka fara receiving ɗin kaza. Amma a kama baka albashi baka aikin komai, wannan ka kin san wuru-wuru ne. Wuru-wuru ne irin na manyan mutanenmu na 'yan corruption. Da aka bai halatta bai ci kuɗin da bai aiki a kansa ba. Yayin da ga dubunnan mutane sun gama, sun yi aikin, sun yi bautan ƙasan kuma sun cancanta, an banza da su. Amma shi bai ma gama ba an bashi. Wannan ba zai kama ƙasa ɗa mai ido ba, sannan mutane za su shiga halin ƙaƙanikayi, kuma in sun gamu da ubangijinsu za su gane. Da yawa akwai wasu da yawa wanda za ka ga ba sa ma zuwa aikin, amma suna receiving ɗin alert na albashi. Wani ba abin da yake saboda yana da uwa a gindin murhu. To Allah ya kyauta. Wannan ba daidai ba ne.
Amma malam, kamar alal misali, idan su ne daga can ma'aikatan suka tura ka suka ce ka je ka ƙaro karatu kuma fa, shi kuma wannan wani menene hukuncin shi?
Shi wannan kuma daban. Shi wannan daban. Ma'aikatan ne suka tura ka ƙaro karatu saboda a cimma wani manufa a cikin ayyuka. Wannan babu laifi saboda dama akwai tsarin. Ma'ana abin da aka tsara kar a ruguje tsarin. An tsara kaza kai kaza ne, to dama akwai tsarin cewa za ka iya zuwa kawo karatu kuma ba tare da matsala ba, za a iya biyan ka albashinka. Wannan an riga an san kana cikin aiki ne, ma'ana karatun zai amfane su ne, ya amfani kuma al'umma. Wannan kam shi kuma babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya ta gaba a nan ya ce, idan mutum shi mamu ne sai ya samu raka'a uku a sallar azahar, bayan liman ya yi sallama sai shi ma ya ce assala, sai ya tuna yana da raka'a ɗaya da ya kamata ya cika. To in ya cika zai yi sujjadar rafkanuwa ne ko kuma ba'adi zai yi ko ƙabli?
To irin wannan abin yakan faru da mutane da yawa. Assala, ma'ana zai fara sallamewa sai tuna. Ko kuma mutum yana karatun Fatiha ko yana karatun sura na sirrance, sai ya fara bayyana, sai tuna cewa a sirri ya kamata ya yi ta. Ya ce alhamd, misali ya ce, zai ce alhamduli, bai ƙarasa ba. Alhamdu, sai ya tuna, sai ya sirranta. Ba komai a kansa. Assala shi ma ba komai a kansa. Saboda ai bai yi ba. Bai yi ba, sai ka yi hukunci ke hawa kanka. Ba ka yi ba, hukunci ba zai hau kanka ba. Wallahu ta'ala a'lam.
To malam, mai tambaya ta gaba a nan ya ce, wai don Allah aljanu suna mutuwa kamar mutane?
To Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Kowace rai za ta ɗanɗani zafin mutuwa, kuma gare mu za ku koma. Kowace rai za ta mutu kenan.
Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah bai taɓa sanya wani rai ya dawwama ba. Aljanu suna mutuwa kamar yadda mu ma muke mutuwa, sai dai bambancin shekarunmu da nasu, akan samu wasu ya daɗe a duniya sama da yadda muke. Kuma ayoyi da dama sun tabbatar da akwai mutuwa a tare da su, kamar yadda Allah yake cewa illa man khadifa al-khatafata, kamar yadda Allah ya ba labari wanda suke hawa su jiyo maganar Allah. Allah ya ce illa man khadifa al-khatafata, sai ya ce fa atba'ahu shihabun saqib. Ma'ana sai wanda ya cafko abin da ya cafko, sai tauraro mai wutsiya ta bi shi ta harbo shi. To daga nan akan samu wasu su mutu. Da haka aljanu suna mutuwa kamar yadda muke mutuwa, su ma al'umma ce, su ma rai ne. A cikinsu akwai 'yan wuta, a cikinsu akwai 'yan aljanna. Ma'ana batun cewa ko aljanu ba su, Allah bai taɓa sanya wani rai ba wanda baya mutuwa ba. Suna mutuwa kamar yadda muke mutuwa. Amma ya nasu mutuwa yake, wannan kuma yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.